Ban ga dalili ko ni ni zama gwamna, wallahi ko ni ni zama gwamna, wallahi ban wuce aikin da na gani dai yau cikin garin Gusau. Kuma ni duk wanda a Zamfara, wallahi tallahi, komi matsayi ne sai dai in mutunta ka, amma lahi kana haƙar ya maka wada. Ba girman kai bane, amma ni na haƙar ya maka wada, domin in ni tsaya maka fadanci ko bambadanci ko tumasanci, ban gode da ni'imar da aikin da ake yi. Kuma Dauda ba gwamnan Gusau ba ne, gwamnan jihar Zamfara ne. In mutum ya ce Dauda gwamnan jihar Zamfara ne, ya kwashe kaya ne ya koma ƙauyensu. Duk wani wanda ka tinƙaho jihar Zamfara babba ne, in ka cire Abdulaziz Yari, ban san gidan Abdulaziz Yari garin gaba. Amma duk wani wanda ka suka cewa Dauda gwamnan Gusau ne, wallahi tallahi billahi yana da gidan da bai da shi ƙauyensu. Dauda Lawal ya gayyace ni a matsayin shi na gwamnan jihar Zamfara. Ai ba ni ɗaya ɗan jihar Zamfara ba, ni ina ganin an mutunta ni bisa ga mi, bisa ga tau gwargwado ɗaukaka da Allah ya mani cikin wasu mutane muhimmai a Shinkafi Local Government, a jihar Zamfara, a Najeriya baki ɗaya. Ai ya gani, ya san, ya gani abin da ya faru jiya, ya san cewa Wambai ba Wamban ƙauye ɗaya ne na Shinkafi ba, Wamban Najeriya. Ko ni ni zama gwamna, wallahi ko ni ni zama gwamna, wallahi ban wuce aikin da na gani dai yau cikin garin Gusau. Kuma ni duk wanda a Zamfara, wallahi tallahi, komi matsayi ne sai dai in mutunta ka, amma lahi kana haƙar ya maka wada. Ba girman kai bane, amma ni na haƙar ya maka wada, domin in ni tsaya maka fadanci ko bambadanci ko tumasanci, ban gode da ni'imar da Allah. Duk wanda zai ganin laihin gwamna kan matsalar tsaro, sai dai ya ga laihin gwamna kan siyasa da son rai da son zuciya, amma ba don cewa shi aiki ya ta'allaka gare shi ba. Na abin nan iyaka ta ya ba da logistic support, kuma logistic support ba dole ba ne ma gwamna ya ba da logistic support. Ina budget, federal budget na defense and security, 4.9 trillion naira, ina suke? A wannan bayanai da kuke yi ko kuma kuka ji ko kuma kuna kuka tambayi a kansu, a wannan ba wani abu ne sabo. A gayyace ka, ka zo bisa karamci na an gayyace ka a zo za a ƙaddamar da wasu ayyuka na raya ƙasa a jihar ku ko a ƙaramar hukumar mulki taku ko a mazaɓarka ko a ƙasarka. Ina ganin wannan ba wani abu ne sabo, amma saboda mutane ba su fahimci siyasa ba, sun jahilci siyasa, ba su iya bambanta mu yadda ake gudanar da mulki da lokacin yaƙin neman zaɓe da siyasa. Alhamdulillahi, jiya Orji Uzor Kalu, tsohon gwamnan Abia kuma ɗan jam'iyyar APC, sanata ne mai wakiltar a Abia ta tsakiya, Umuahia zone aka ce mashi, ya zo ne ya ƙaddamar da ayyuka na raya ƙasa wanda mai girma gwamna Dauda Lawal ya aiwatar. Shin tambaya ta a gare ku nan ku 'yan jarida, shin Orji Uzor Kalu ɗan jam'iyyar PDP ne? Ansa, ba ɗan jam'iyyar PDP ba ne. Ɗan jam'iyyar mi ne? Ɗan jam'iyyar APC ne, kuma jijjige ne a jam'iyyar APC, a shi a jigon jam'iyyar APC a jihar Abia. Orji Uzor Kalu, ina babban magatakarda na jam'iyyar APGA, ya gayyace ni da marigayi Dim Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu a Umuahia a gidan gwamnati. Yana PDP, ina APGA. To dan ina ba ƙauye ko jahili, sai yana gwamna ya gayyace ni in ce ba zan je ba, misali masala. Na biyu, Dauda ɗan jam'iyyar PDP ne, ɗan jam'iyyar APC nake yanzu.
Kuma har yanzu Wambai yana cikin jam'iyyar APC, kuma babu wanda ya saitar da ni jam'iyyar APC. Yanda ni ra'ayina ni kai kaina jam'iyyar APC daga APGA zuwa APC, haka ra'ayina in ni tashi barin ta kuma zabbata. Amma yanzu ko mutum yana so ko bai so, ina cikin APC daren dan dan dam. Sana wannan abu ba sabo ba ne. Ahmad Sani Yariman Bakura, Gwamna Dauda Lawal ya gayyace shi, ya ji ya kaddamar da wasu ayyuka a garin shi na Bakura. Mahmudu Aliyu Shinkahi ba yau ya Dauda Lawal, Gwamna Dauda Lawal ya gayyato shi wajen kaddamar da ayyuka ba a jihar Zamfara. Ya gayyato shi ya kaddamar da ayyuka na almajiri school a Ƙauren Namoda da wasu daren cikin garin Gusau. Sannan shi tsohon shugaban ƙasa Janar Olusegun Obasanjo dan jam'iyyar PDP ne ko APC, a matsayin shi na elder statesman, dattijo na ƙasa, mai girma gwamna ya gaito shi zo ya kaddamar da wayannan ayyuka na raya ƙasa. Sannan mai girma gwamna ya gayyaci Abdulaziz Yari Abubakar lokacin da ya kaddamar da Askarawa, ya turo Sanata Tijjani ya Kaura ya wakilce shi har ya ba da gudunmawar babura. Abdulaziz Yari dan jama'iyyar PDP ne ko Tijjani dan jama'iyyar PDP ne? Gwamna Dauda Lawal ya gayyaci tsohon gwamnan jihar Zamfara Malam Ibrahim Muhammadu Wakkala a matsayin shi dan jama'iyyar APC, dan ya je Government House dan jama'iyyar PDP ne. Mai girma gwamna Dauda Lawal ya gayyaci Muntari Ahmad Anka da su Bature Umar Sambo wajen kaddamar da ayyuka, sun je, su 'yan jam'iyyar PDP ne ko sun watsa ruwa sun yi wanka sun koma jam'iyyar PDP? Sannan tambayar nake so in yi muku da waɗanda ma a wajen wannan cikin gida nawa, shin gwamna Dauda Lawal a ilimance, a zahirance, an zaɓe shi a matsayin gwamnan jihar Zamfara, ba gwamnan jama'iyyar PDP ba ko APC ba ko APGA ba ko NRM ba, amma sunan shi da turanci the executive governor of Zamfara State, kuma an ba shi rantsuwa a matsayin gwamnan jihar Zamfara zai ma kowa adalci. Muna da yawan jama'an mutane miliyan 6 a jihar Zamfara. Bai da bare, kuma Allah sai ya tambaye shi. Saboda haka babu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ɗibgagge jahili wanda bai san abin da ya kai ba. Kuma Hausa suna cewa babu ɗan banza ko Hausa wanda an ka gayyata ƙyansa goron gayyata. A matsayin Dauda Lawal ya gayyace ni a matsayin shi na gwamnan jihar Zamfara. Ai ba ni ɗaya ɗan jihar Zamfara ba, ni ina ganin an mutunta ni bisa gami bisa ga tau gwargwado ɗaukaka da Allah ya mani cikin wasu mutane muhimmai a Shinkafi Local Government, a jihar Zamfara, a Najeriya baki ɗaya. Ai ya gani, ya san, ya gani abin da ya faru jiya, ya san cewa Wambai ba Wamban ƙauye ɗaya ne na Shinkafi ba, Wamban Najeriya ne. Domin mi? Don Obasanjo ina zuwa ya ce man da Hausa, "Zagayo, zagayo mu gaisa." Ya rungume muka rigar juna kana wurin. Kaga in bai san ni ba bai cewa haka nan. Tun yana shugaban ƙasa ya san ni, mun sha fafata da shi, yana ce ma noise maker, shi an nickname ɗin da Obasanjo kai mani saboda ina maganganu kan gwamnatin shi. Saboda haka wato su wannan jihar tamu ba abin da a matsalar jihar nan irin wasu shugabanni sun yi sa'a, kuma Allah sai ya isa ma 'yan jihar Zamfara.
Da al'ummar jihar Zamfara sun yi ƙoƙari sun mai da mutane jahilai ɗibgaggu, sun canza musu tunani. Sai a ga cewa in wane an kai mai rasuwa ko ɗaura aure ko irin wannan gaita da aka yi man kaje ka je ɗan ka bi wata ɗan wata jama'iyya, saboda irin wa'annan abubuwa da an ka jahilta. Za ka ga mutum kuna zumunci, kuna amintaka da shi, a yi mai rasuwa ko ɗaura aure ya gayyace ka, saboda bambancin jama'iyya, jihar Zamfara ka gaba a haɗu a yi wannan zumunci. Mutuwa ma a yi ma ba za a je a ma gaisuwa ba, sai a ce an ganka tare da ka koma PDP ko ka koma APC ko ka koma APGA. Akwai inda yan uwa ne na jini za ka ga ba son zuwa gidan ga saboda mi? Saboda suna PDP. Wasu kuma ba su zuwa gidan ga da yarana saboda Wambai ya ce an yi haka. Wambai tsaya da kafarka, Wambai ya balle da siyasa da yake yi tare da Matawalle. Ni baron Matawalle nake ba, baron Abdulaziz Yari nake ba, baron Yarima nake ba, baron Mamuda nake ba, baron Dauda nake ba. Na yi takara da Abdulaziz Yari so biyu, na yi takara da Mamuda so biyu, na yi takara da Matawalle so ɗaya. Wallahi tallahi billahi, idan aka aza gaske ni ka bin Matawalle bashi, ni ka bin shi bashi a siyasance, a ma'amalance. Abin da ya sa kuke ganin wasu maganganu ba mu yin su ko ba mu son mu su, domin an riga an zama abu guda, zumunci ya shiga. Iyalaina akwai mu'amala tsakaninsu da iyalan Matawalle, ‘ya'yana haka nan, maza da mata. Shi yasa muka raga horcen susa don ga aji kunya. Muna da sarakunai, muna da jikoki. Saboda haka shi yasa muka raga horcen susa. Siyasa ra'ayi ce, ban da uwa, ban da uba, ban da kaka ta gehen uwa, ban da kaka ta gehen uba, ban da kaka na gehen uba, ban da kaka ta gehen uba. Wallahi tallahi billahi, duk abin da Wambai ya yi, na rantsi Allah ne babu mai iya canza ma Wambai ra'ayin shi. Ba ni da mai gida. Duk wanda an Zamfara ƙarya yake ce Wambai wallahi yaro ne ne, kuma duk wanda an Zamfara ƙarya yake ce ya kashe riga ya ba Wambai. Kuma kowa gane ne da arziki na gane ne, da mutunci na gane ne, da jama'a ta gane ne, da 'ya'ya na gane ne. Kuma ni na sha gaya mutane, idan ban gode ma Allah ba, sai dai in gode ma azaba Allah. Domin Abuja dai ba ni ka biya min haya ba, na mallaki gida shekara 13 da sun kawace. Gusau ba ni ka biya min haya ba, ba kuma gidan aro nake ba, na mallaki wannan gida shekara 17 da suka wuce. Shinkafi ba haya nake ba, ba aro an ka bani ba, na mallaki gida shekara 33 Shinkahi, kuma gidana na Shinkahi ya na Gusau, ya na Abuja girma. Ko mutum 100 ina iya sauke gidana da Shinkahi. Tun 1992 na gina shi. Duk wanda a wurin ga ɗan jarida, sai in maƙiyan Allah ne, ko kuma sai in yana da mantuwa, yana da ciwon mantuwa, ko kuma in makaho ne ko kurma ne. Amma ka san Wambai yana hawan jib, ka san Wambai yana yawo da 'yan sanda, ka san Wambai babu ƙauyen da ba a san mai zakara ba ko mai APGA ba inda Wambai bai takara ba. Saboda haka wani ya koma ya tun gana tunanin Wambai na iya bauta gidan siyasa, wannan ƙarya ce, ƙarya ce. Wambai bai yanda ka ga idanun ganau hakan ga tsatsaye haka, to aƙida ta haka take tsatsaye. Babu wani wanda nake shakkun surutu, domin gwamna ya gayyace ni, ɗan jihar Zamfara nake, ɗan asalin jihar Zamfara nake, kuma inda ba wata tsaya nake ba, ba a gayyata ta. Mutum miliyan 6 a jihar Zamfara, yau an ce Wambai gwamna na gayyatar ka Dan ɗaya ina ba ƙauye sai ki koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki amsa gayyata, tunda wan bai na ɗibgau ne, jahili ne, ko kuma akwai wani wanda wan bai ka tsoro kada a ce mai wani abu. To idan sheɗa ta ga mutum take yau ya ɗauke oxygen ɗin na ka shaƙa. Babu wani wanda nake tsoro ni. In zai abu, zai abu gaba gaɗi kuma kai tsaye, kuma da sa tsoron Allah ga al'amari, ba tsoron mutum ba. Don da tsoron mutum nake yi, har ce mai an kai gwamna ya gayyace ka ka tashi ka to in an ka halbe ka bisa haya, na ce to sai in kai za ka aika a halbe ne wanda ka yi man magana. Ko da ni baro gida na ƙarfe 2 na rana, na shigo nan ƙarfe 7 da minti 41. Kuma ran Lahadi ni bagarin ga tsakar dare ya gayyace ne, ce man yan don Allah don Annabi yana so in zo, ya gaito Obasanjo da Mahmudu Aliyu Shinkafi. Shi Mahmudu Aliyu Shinkafi ta APC yayi, ko Cika Bano ta APC yayi? Ko da Hausa sun ce inda fata ta yi laushi ce aka mai da jima. To wagga jima bala'i ce wallahi, ba ya mai da jima nan wurin wallahi, dan ƙarfi ga fatat, dan ƙari ga fatat. Wambai ba sakare ba ne, Wambai ba samna ba ne, Wambai Allah mai arzikin jama'a, Wambai Allah mai asali, Wambai ba abin da za ka gwada ma Wambai sai dai gwada ma Wambai kilan kaya, Wambai samun sa'a ta mukami. Kuma Allah shi kai ko mun dogara ga Allah, ba za mu ci mutuncin kowa, amma duk wanda ya taɓa mutuncin mu za mu taɓa mutuncin shi, ba za mu ja faɗa ba. Kuma APC ina ciki, in akwai wanda ya sani APC da ƙarfi ciya zo ya tadda ni. Amma lokaci alƙali, lokaci ya yi na in ba APC sai in batta, amma lokaci alƙali ba ni hita. A yau swari ciki aka yi bai hita, don na tare wani wuri, na tattara wani wuri, to bai hita, ba inda zan hita. Na rantsuwa ne nan ne maku ne cewa inda zan hita, ina nan. Kowa sai fam na gwamna sai na sai shi. In ku ban da koko ina da kaddara zan sai da in sai fam ya kai ko miliyan 200, ina iya sai da in sai fam. Primary election inda gani sai inda gani sai matata za a yi mu jefa ƙuri'a, sai dai sai na an jefa man ƙuri'a. No retreat, no surrender, no shaking, no vibration. Kuma in an kai primaries aka yi magudi ko congress, sai dai Supreme Court ta raba mana mutum, don kotu karama ba da raba da kai ko court of appeal. Duk wanda azan fara sawan bai ya san hanyar kotu, kuma ya san ba wanda ya sai hana ni in je kotu in ba man daidai ba. Saboda haka ba wani abu, ayyuka da gwamna ke yi ni na gamsu da su wallahi. Da na daɗe ban je cikin garin Gusau ba, cikin gari iyaka ta nan Samaru, sai in je Shinkafi, sai in je wurin kawuna Angoya Rima. Amma na gamsu da aikin da ake yi. Kuma Dauda ba gwamnan Gusau ba ne, gwamnan jihar Zamfara ne. In mutum ya ce Dauda gwamnan jihar Zamfara ne, ya kwashe kaya ne ya koma ƙauyensu. Duk wani wanda ka tinƙaho jihar Zamfara babba ne, in ka cire Abdulaziz Yari, ban san gidan Abdulaziz Yari garin gaba. Amma duk wani wanda ka suka cewa Dauda gwamnan Gusau ne, wallahi tallahi billahi yana da gidan da bai da shi ƙauyensu. In ba ni ba, gidana na Shinkafa da hewan ga. Kuma ni in na ce Dauda gwamnan Gusau ne, na tabbata jahili, domin dina san Yarima ya aiki cikin garin Gusau ya da Bakura. Na san Mamuda ya aiki wallahi Gusau da Shinkahi, dan bai mana Yariman Bakura ba, ga ta nan ita da aka gani. Bai mana wurin sarrafa ma'adanai nan ba na hanyar can ta ABUG, gidan Kano ya ko ina, gidan mai suna gari wani nan sabon gari. Abdulaziz ayyukan da ya cikin garin Gusau bai su Mafara ba. Matawalla ma da baya baya ayyukan da ya cikin garin Gusau bai su Maradun ba. Saboda haka nan cikin nan state capital ne na ake so a beautifying, amma hasada da baƙin ciki da ƙyashi da ganin cewa su sun kasa, shi ya yi abin ƙwarai, to bar a kushe. Wan bai baka canza mai ra'ayi, ka tsaya ga turba ta gaskiya.
Ni duk inda aka karya ba ni ciki, wallahi tallahi. Na gamsu da ayyukan da ake cikin jihar Zamfara. In an ce wai aiki ya yi tsada, to ku ayyukan da kun kai ba su yi tsada ba, ina kuɗin suke? Ai gara ai aiki biliyan 1 inda ya tabbata da wanda ya ba da aiki bai bai an ka cire kuɗi. Magana ta gaskiya, ba mu jaya da kowa, ba mu hasa da kowa. Wallahi tallahi Allah ya roha mana asiri mu. Don mi? Don ba wanda ke kashe riga ya ba mu. Ka gane ko? In mutum ya ce ya raba mota, wallahi tallahi billahi ko cikin garin shiga na raba mota ta yi 17. Mota ne raba ta kusan 100 cikin jihar Zamfara. In ka raba babura, Wambai ya raba babura. In ka raba mota, Wambai ya raba mota. In ka raba shinkafa, Wambai ya raba shinkafa. In ka ba yara scholarship, sai dai ka koya ga Wambai wallahi. In ka samu yara aiki, sai dai ka koya ga Wambai. In ka ba yara scholarship ma sun je ƙasashen waje sun yi karatu, sai dai ka koya ga Wambai. In ka kai wani Makka, sai da ka hau wata kujera har kai, Wambai ya kai mutane Makka. Saboda haka ba abin da za a gwada mai, gwargwadon samu na, gwargwadon taimakon da kake, gwargwadon samun ka, gwargwadon taimakon da kake yi. Kuma barka ba, amma Wambai ya zanna lahiya da makwabta ne Shinkafi, ana farin ciki da shi. Wambai ya zanna da makwabta ne Gusau, ana farin ciki da shi. Wambai ya zanna da makwabta ne Abuja, ana farin ciki da shi. Saboda haka mu ba mu jaya da kowa. Kuma na gaya mu gwamna da baka da baka, na ce ko gobe za ka kaddamar da abu ka gayyato Wambai zai zo, amma kada ka gayyato ni taron PDP, dan ba zan zo ba, dan ba dan PDP ba ne ni. Wallahi tallahi billahi na ce mai haka nan kuma gaban mutane, kuma kai kana wurin, tsakani da Allah ban ce haka nan ba. Ni ce ko gobe ka gayyato ni kaddamar da aiki, in dai na jihar Zamfara ne, ni take na Zamfara First. Saboda haka abin da ni gani yau Yariman Bakura, I'm highly impressed. Na gamsu da Dauda na aiki, wallahi na gamsu, sai dai hasada ta hana mutane waɗan gaskiya. Akwai wani ana ce mai Alhaji Sani Jidda, nan yake cikin gari, mahaifin wani yaro na ne shekara 8 da suka wuce. Ina shiga gani ne Yariman Bakura wallahi yana mutuwa. Ni ce ya an kai saboda Allah a kawo mutum kwana 3 kun ki a shi? Suka ce wallahi tallahi Wambai, wallahi ba mu da dialysis machine, ba mu da MRI machine, ba mu da scanning machine, ba mu da x-ray machine. Ya ce kai wallahi har da ultrasound machine na masu ciki da wanga da bai wuce miliyan 15 ba, ce wallahi ba mu da shi. Wallahi yaron nan na nan, baban shi ya mutu, sai shekarar ga pension da gratuity din baban shi wallahi Dauda ya biya. Na gamsu da yana aiki. Matsalar tsaro da ake ta surutai, ake ta surutai, gwamna bai da 'yan sanda, gwamna bai da sojoji, gwamna bai da civil defense, gwamna bai da DSS. In ma ya yi yaƙin neman zaɓe ya ce yana ya zai ƙarshe zai kawo ƙarshen matsalar tsaro, shi Dauda lokacin na yaƙin neman zaɓe ya jahilci constitutional responsibility na cewa shi ba shi a C&C ba. Duka commander in chief armed forces wanda ke shugaban dakarun askarawan Najeriya shine shugaban ƙasa. Shi ka cewa a kai sojoji na a yaƙi na a yaƙi na a yaƙi na. Sannan bododin Najeriya ta kware wadda official border 86 gare mu, unofficial border 1400. Sannan yawan bododinmu da ta ruwa da ta ƙasa kilomita 4,000. Sannan jihohin Najeriya 17 sun kai iyaka da ƙasar jamhuriyar Nijar da Benin da Chad da Cameroon. Wa'inda aka shigowa ana yaƙi, ana kashe mutane, ana shigowa da makamai ta ruwa da ta ƙasa, gwamnan jihar Zamfara ya kai su ko shi ya kawo su? Duk wanda zai ganin laihin gwamna kan matsalar tsaro, sai dai ya ga laihin gwamna kan siyasa da son rai da son zuciya, amma ba don cewa shi aiki ya ta'allaka gare shi ba. Na abin nan iyaka ta ya ba da logistic support.
Kuma logistic support ba dole ba ne ma gwamna ba da logistic support. Ina budget, federal budget na defense and security, 4.9 trillion naira, ina suke? Ka gane ko? So abubuwa ne wanda ku wani bi kuma ina son ƙara jawo hankalinku, don Allah don Annabi ku dinga editing na ƙwarai, because kuna ganin online kuke ba kamar ba a regulating ɗinku, ba a regulating ɗinku. To wani ko dai a kai ka gidan yari, ko ku ta shari'a, ko wani ma ya kashe ka. Domin kana da online TV, wani ya zo ya hira gidan talabijin ɗinka, ya shashaɓo ta, ya yaka tobara iri-iri, ka je ka ƙi editing, ka sake shi ya yi maganganun da ya yi. A ce mu wanga ɗan gaba ga fata, a ce wanga ya ɗarme ɓarayi gindi, a ce wanga ya sai bindigogi ya ɓarayi. Ku kotun suna mutum ku saki. Ina ba ku shawara ku riƙa regulating ɗinku abubuwan da kuke, don kuna ganin National Broadcasting Commission ba ta iya muku tara ko ta regulating ɗinku. To ku ku ji tsoron Allah. Wannan kira ne nake muku, ku riƙa tantance abubuwan da ya kamata ku saki. Ku dubi ku ma'amular ku da mutane da taka iya lalacewa wurin sana'ar ku. Ku dubi hayaniya da hatsaniyar da za ku haɗawa. Ka dibi zuwan shi ministan, ƙaramin ministan tsaro Zamfara, yadda kun ka ta zazafa abubuwan ba su taka kara suna karya ba. In ba don kunna sa wasu abubuwa live ba, wasu kalamai da shi ministan tsaro ya kan gwamna bai kamata ku sake su ba. Ya kamata ku dinga editing, ku daina taya live, domin mutum ba zai kira ka bai kaskantar da kai kuma ku sake maganganun na haka nan. Wallahi tallahi, wallahi na rantsi Allah Annabi, kuna ganin ba komai ba ne, lahira wallahi sai an tara maku fala haka, wallahi dimbi dimbi wallahi. Wamba yana wa'azi yana siyasa. Gaskiya nake gaya muku, ni ba ruwana, ina faɗa mutum na kira mai biredi wannan tsakana da shi na mai magana. Saboda haka a matsayin shi na shugaba kuma na ce gaya muku, to wannan kira ne na ƙara ya maku, shi a kiran da zai maku. Sannan on the banan abu na ƙarshe, ina kiran magoya bayana a ƙananan hukumomi 14 da mazaɓu 147 da sauran masoya da magoya baya da iyalaina da su sani cewa ina nan jama'ar APC, ba abin da ya canza. Amma ita Zamfara, ina kishin Zamfara, ina son Zamfara, ina ƙaunar Zamfara. Sannan duk wanda ya ce bai gode ma aikin da Dauda aka yi ba, to in ya zo Allah ya samu ko aljanu ne su ɗage mai mota ta ga hau titi da Dauda ya yi. Amma ni na je a Barma, na je kai ni wallahi duk inda dai na sani cikin garin ga, wallahi tallahi gwargwado, wallahi ba inda ban ga presence da ɗan gwamnati ba na aikin shi. Tsakani da Allah, tsakani da Allah nake gaya muku ga magana. Sannan in ba dan ita demokaradiyya demokaradiyya ba ce, to ban ga dalili ko ni ni zama gwamna, wallahi ko ni ni zama gwamna, wallahi ban wuce aikin da na gani dai yau cikin garin Gusau. Kuma ni duk wanda a Zamfara, wallahi tallahi komi matsayi ne sai dai in mutunta ka, amma lahi kana haƙar ya maka wada, ba girman kai ba ne, amma ni na haƙar ya maka wada, domin in ni tsaya maka hwadanci ko bambadanci ko tumasanci, ban gode da ni'imar da Allah ya mani ba. Ban gode da Allah ya albarkace ni da yaya, ina cikin kwanciyar hankali, ina ba abin da mutum zai gwada man. To sai in zo in zama sakwafans, ba ni bautar siyasa kuma ban zama bawan kowa. Amma na ƙara jaddada muku ina nan APC na. Sannan duk wani wanda an masoyi na, in ya ga an zage ni, kada ma ya rama. Lokacin da siyasa za ta yi siyasa, za a ba da dama a yaƙin neman zaɓe, mutane za su gano cewa wa ake ce Wambai. Wasu na cewa na yi gwamnati da Matawalle, mukamin mi Matawalle ya bani. Sannan gwamnati ni san daɗinta, wanda ya sa ɗin daɗin gwamnati, wanda aka ba kwangiloli yana yi cikin gwamnati, shi ya san daɗin gwamnati. Ban taɓa shiga gwamnati ba da shekara 20 da wani abu. Ko mukami da Matawalle bani honorary Appointment ya bani da ni da Yuguda da su Kabiru Marafa. Saboda haka ba wani me aka ce mashi monthly cash allocation da nake da shi, ba wani imprest da nake da shi. Sannan Matawalle ya man kyauta, shi a gwamna na farko da ya taɓa man kyauta. Misali, ai akwai hukunci na kotun koli ta Najeriya wadda ta halatta a ba mutum kyauta kuma ya karɓa, gwamna ya ba shi kyauta ya karɓa. Sannan in ya bani kyauta, ni mutum nawa ne ba kyauta? Sannan ni zai wani zai dubi ya ce min Matawalle ya yi wani abu. Ai in ma wani abun gori ne, ni zan goranta. In wani abun gori ne, ni zan goranta. Amma ni ba ci mutunci tsakanina da Matawalle, ba ci mutunci tsakanina da Abdulaziz, ba ci mutunci tsakanina da Yarima, ba ci mutunci tsakanina da Kabiru, su Aminu da sauransu. Muna mutunta juna, amma kowa ya tsaya. Wambai yana nan, kuma Wambai kowa san structure ɗina na siyasa, kuma yana bisa gare shi. Kuma yau in gwamnan Labour na Abia ya gayyatan, zan je. Gwamnan Labour ya gayyaci Obasanjo, ya je buɗe ayyuka. Yanzu nan muna nan tare da shi. Gwamnan Gombe gayyace shi je buɗe mashi ayyuka a Gombe. Tinubu ya je Anambra ya yi kwamishinan ayyuka. Gwamnan APGA, shugaban ƙasa APGA ne, ba na Najeriya ba ne, ba gwamnatin APGA a can ba. Peter Obi yana gwamna, mun gayyaci Obasanjo, ya je ya buɗe ayyuka a Anambra. Ni ban san wani irin tunani da mutanen garin ga suke ko kuma jihar Zamfara suke ciki ba. Ban san shi ba. Wallahi yau in na ambata zan shiga PDP, wallahi ba wanka ba, inda aka faɗa sai na faɗa na yi wanka. Ka gane ko? Amma ba shi an ra'ayina ba. Ra'ayina Zamfara first. Mutune ya zo ya biya NECO, ya biya WAEC, ni ba zan ji daɗi ba. Ni ba zan ji daɗi ba. Sanadiyar sakin NECO ga da WAEC, yara da ni sani na ba kuɗi ko na umurta su je su cika form na recruitment na soja, wallahi sun kusan 200. Kuma screening ɗin ga wasu sun scaling through. Misali, to da ba a saki NECO da WAEC ɗin ba fa. Sannan an biya pension da gratuity 13.6 billion. Wasu na ganin cewa ba aiki ba ne wannan. Mutum nawa ya mutu tun 2011 zuwa 2014 ɗin gada ba a biya shi pension da gratuity ɗin shi gaba? Mutum nawa yake so ya ma ɗiya ta aure, ko yake so ya biya ma ɗan shi kuɗin makaranta, ko yake so ya sai gida, yana ba a biya shi pension da gratuity ba? Dauda ya biya shi pension da gratuity, ya daɗaɗa ma rayuwar shi. Sannan pensioner, in kai retire as a director, mutum nawa a bank as a dependent? A ce ba aiki ba ne, human capital development ne, kuma hakkin su ne an ka tauye. Hakkin su ne. Mutum ya zama senior citizen, ya ma ƙasa aiki shekara wajen 16 ko 17 ba a biya shi, wani ya biya shi an ce bai aiki ba. 'Ya'yan talakawa sun lalace, sun zama 'yan daba, sun zama 'yan throwaway, sun zama thugs. Wani gwamna ya zo ya biya NECO, ya biya WAEC, ya biya NAPTIP. Mun san shi kai ne Matawalle ya ɗan taɓa, amma an ga gaba ɗaya ya yi wipe out bashin da aka biya. Ya gaji bashi shuka cikin jihar nan, yana biyan bashi shuka. Yanzu haka deductions ɗin da yau yake faɗi, jiya yake gaya mana gaban Obasanjo, deduction da ya rage duk wata sai an cire mai 1.5 billion ba sukan da sauran gwamnatoci suka ci. Wasu 'yan kwangila sun mutu, irin su na Bature suna bin bashi sun mutu, irin na Goggo, Alhaji na Goggo nan Gusau, uban su Jamila, ya mutu, suna bin basussuka. Su sarkin yaƙin kan wasu na bin basussuka, amma gwamna ya ce duk a tattaro ba. Duk gaban Obasanjo ke gaya mana, ya ce duk wani liability tun lokacin Yarima. Ni kaina na sa wuta a Dosara 2008, kuɗina suna hanging 3.8 million tun Mamuda na gwamna ba a biya ni ba. Daga Dosara zuwa Maradun na sa wuta, har yanzu babu pole waya guda da ya gyangyaɗa cikin Dosara Ibrahim Dosara nan bai mutu ba, shi ya roƙe ni arziki ne gaya Mamuda, Mamuda ce kai ka je a ba kwangilan nan ka aikin nan. Aka zo aka ce za ko ana wani ƙari ko mai a ƙara man kuɗi in ba da kaza, na ce ni ba ne haka nan. Suka yi man keta, suka ba da aiki miliyan 15 da dubu 300, nisa wutan nan hannun wuce abin da an kace har masu gyaran masallaci. 15.3 million 2008, 3.8 million, inda su ne ka jira ya lalura ba da yanzu na mutu ba. Inda dala ne sai da 3.8 million ɗin nan nawa zan canza ta yanzu? Bismillah. Mutane ne shikenan tunda tunaninsu ya ɓace sai a ta hauka a ta shirme. Sannan misali Sanata Abdulaziz Yari, kanan shi chairman ne na Mafara kuma ɗan PDP ne, shi kuma ɗan APC ne. Sai ai mahaifiyar suna nan da ranta ta hana ya ra'ayin shi koko ta hana Sanata Abdulaziz Yari ya ra'ayin shi. Mutane me yasa ba su da hankali? Me yasa ba su da tunani? In wanda ya ce zai ra'ayi ne, akwai wanda ya sai hana shi? Ko gwamna ya gayyace ka, shi Matawalle misali yana gwamna bai gayyatan ba, ina APGA, ina APGAwa yana PDP, bai sha gayyata ta ga program ɗin gwamnati ba in baro in taho. Ina APGA, wa ya taɓa cewa daga APGA na wanka? Ranar da zan kira gwamna a nan barar ce mai zan ba APGA in koma APC, ya ce mi muka yi maka? Kuɗi ne matsalar ka? Ne ce ba su ne matsalata ba. Mota ne matsalar ka? Ce ba shi ne matsalata ba. Ya ce to yanzu wallahi in faɗa mashi wallahi ko na wani kaso zai bani blank check in rubuta ya ɗauko min kuɗin nan kashe bani. Ni ce wallahi Excellency, wallahi ba shi ne problem ɗina ba. This is time, lokaci ne ya yi na in bajja mai APGA in shiga APC tare da Matawalle. Ni ce wallahi ba wanda ya mallahi, kuma har yanzu ana ƙaunata, ana sona, ana abin nan, ana abin nan ɗina cikin APGA, ana cherishing ɗina because I had left a good legacy. Amma lokacin barin ta yi ni batta. Saboda haka me suke a gaggawa? Ba mutuwa ma za a yi ba. In time ya yi na Wambai ya mutu zai mutu. In time na Wambai na tun da na ga muku lokaci alƙali, lokaci ya yi na yamba APC in bata. Wike ba minista ba ne, babban minista ne na garin Abuja ba, wacce jam'iyya kai ba PDP ya kai ba. To me yasa ba su ce Tinubu ya kore su ba, su ga wanda za a kore kore. Tinubu na iya zubar da minista 10 wallahi ko 20 kan Wike. Ba ɗan PDP ba ne kuma yana cikin gwamnatin APC. Sannan ba ina ɗan APGA ba, ni zo na ashonar special advisor ga Matawalle. Me yasa do ba a wannan tsogumi ba sai yanzu? Da Allah, I forget about them. So I don't have time for that. Nothing mega. Ba abin da zai abin nan, ba wani abu. So gada ku damar da kanku. Dama da na so gada in reacting, amma dai kawai na yi reacting. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Akwai
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.